Mu assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Muna dai cikin littafin nan ne mai suna Azal, wanda Mrs. Abdullahi Tsoho Kudan wato Anti Sadiya Kaduna ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. To ga ta dai an kawo ta har an watse an bar ta. Zuciyarsa cike da tsoro da zillimi. Ya yi sallama a ƙofar falon. Shiru ya ji, zuciyarsa na bugawa ras. Ya kutsa kai a falon. Ba kowa sai ƙamshi da ke tashi. Ga ɗakin gwanin kyau, komai ya tsaru. A tsorace ya isa ɗakin barcinta ya yi sallama. Jikinsa na rawa ya kutsa kai. A tsakiyar gado ya hango ta a zaune, ta lulluɓe cikin hijabi. Ya ƙarasa da sauri ya buɗe mata fuska. Ta ɗago kai tana yi masa dariya. Irin wannan ruɗewa haka, me kake tsoro ne ya mijina? Komai fa kaga ya sami bawa muƙaddari ne, babu komai sai alkhairi. Ka saki ranka mijina, kaji. Ya sauke ajiyar zuciya ya saki dariya tare da rungume ta a jikinsa. Allah ya bar ni da ke Nafisa, ina son ki sosai. Ta ce ni ma ina matuƙar son ka mijina. Sun jima haka sannan ya sake ta. Bari in je ɗaki in yi wanka in shiryo. Yau akwai shagali sosai. Ki yi alwala ki shirya kafin in dawo. Dariya ta yi, ta rako shi bakin ƙofa ta ce, sai ka dawo mijina. Ya juyo yana murmushi ya yi mata wani sirritaccen kallo suka yi dariya. Umma Habiba na kallon su ta windo, saura kaɗan ta kurma ihu. Me take shirin gani yau? Maganin nata bai yi ba ne, gashi har yanzu bata mutu ba. Ta ganta cikin ƙoshin lafiya har tana dariya. Taɓijan, yau akwai masifa da bala'i. In har Nafisa bata mutu ba, to tabbas da hannunta za ta kashe ta. Amma bari ta jinkirta, kar ta yi gajen haƙuri. Tana nan a tsaye ta ga har ya shiryo ya wuce ɗakin Nafisa. Jikinsa sai karkarwa yake yi, yana wani ɗoki. Ta ji kamar ta shaƙo shi, sai dai ta daure. Da ɗokinsa ya shiga bedroom ɗin amarya, amma lokaci guda ƙirjinsa ya kama lugudan tara-tara, wanda jikinsa ya ɗauki rawa da tsoron da bai taɓa ji ba tun da ya zo duniya. Domin dai jini ne ya ga yana zubo mata ta hanci, ta baki, ta ido, ta kunne, da duk wata kafar gashi da ke jikinta. Ya ɗauke ta a rikice ya yi waje yana ƙwalawa direba kira. Kafin su isa asibiti jini ya jiƙe motar har yana zuba. Likitoci sun rufu a kanta ko kafin wani lokaci. Tuni rai ya yi halinsa. Jama'ar gari suka rinƙa zinɗan mahaifinta wai ya ga kuɗi, ya kai ɗiyarsa mahallaka. Allah ya ƙara masa. Shi dai ya yi tawakkali, ya san Allah ne mai kashewa da kuma rayawa. Umma Habiba kuwa kamar sallah har fati suka yi da ƙawayenta. Shi kuwa iyayensa kiransa suka yi suka ce ya haƙura da aure haka nan. Rayuka sun salwanta da yawa, ya haƙura ya zauna da Umma Habiba matar jaraba. Ta ɓangaren su Sumayya kuwa, a yau ne su Sumayya suka yi walimar kammala haddar karatun Alƙur'ani mai girma. Sai yamma liƙis suka nufo gida da kyaututtuka niƙi-niƙi, domin dukansu su biyun makarantarsu tana alfahari da su. Akwai su da ƙwaƙwalwa da hazaƙa, duk musabaƙar da za a yi tare da su ake yi. Sai ka samu Sumayya ko Farida. Sosai suke da ƙoƙari, don haka a yau suka samu kyaututtuka. Sun kusa shiga layinsu ta hango abokan Nura da yawa, ta san kuwa yana ciki. Ga Farida da rashin haƙuri, ta san suna tsokanar ta, sai Farida ta tsigale su, ta je ta ja masu wata fitinar bayan ba su gama da wata ba. Da sauri ta riƙo hannun Farida ta ce, kin ga Farida, zo mu sauya hanya, waɗancan masifaffun ba za su bar ni in wuce lafiya ba. Ta ƙwace hannunta tana faɗin, babu hanyar da zan sauya wallahi. Ke ce fa kike tsoron su, don haka sai dai ke ki sauya hanyar, tunda wahala bata ishe ki ba.
Sumayya ta tsaya shiru tana hangen yadda suka turara wurin da hayaƙi. Ta san ba ƙaramin rashin mutunci za su yi ba. Ita kuwa Farida ba za ta ƙyale ba. Don haka ta miƙa wa Farida wasu kayan don tafiyar da za ta yi mai nisa ce. Ta yi baya, Farida kuma ta yi gaba, ta yi zagaye sosai. Ga magariba ta gabato, tana ta sauri tana ɓullowa wani lungu ta yi kicibis da su, shi da abokansa. Jikinta ya ɗauki rawa, ta yi ƙasa da kanta za ta wuce. Ya fisgo hijabinta ta baya, gaba ɗaya kayan hannunta suka zube, ta saki kuka kawai ba ji ba gani. Suka kama dariya, ta yi kukanta mai isarta, har aka kira magariba suna tsaye a kanta suna busa hayaƙin taba da wiwi. Da ta ga ba su kula ta ba, sai ta saɓi kayanta za ta wuce, ya sa ƙafa ya yi fatali da ita. Kewa kika reda a nan da ba a baki izinin tashi kika tashi ba? Ban ce miki karki yarda mu sake haɗa fuska da ke ba. Cikin kuka ta ce, wallahi na gan ku a can shine na zagayo ta nan, ban san kuna nan ba. Suka fashe da dariya. A'a lalle, wato ga dodo, in kin gan shi sai ki sauya hanya. Lalle baba ta raina ka da yawa, wallahi baka casa ta bane. Nuran ya fesar da hayaƙi, ya kira wani almajiri da yake wucewa ya ce, kira 'yan uwanka ku zo. Almajiri ya tafi, sai gasu sun zo su har huɗu. Ya ce, oya, ku kwashe kayan nan ku je ku ci. Nan da nan suka wawushe, tana kallon su hawaye ya zubo mata. Abinda suka sanya rai za su ci a matsayin abincin darensu, gashi ya hana su. Don haka ta ƙi cin komai a makaranta, don ya ishe su da daddare. Ƙafa ya sa ya tokare ta, tashi ki bani waje 'yar matsiyata. Za ta kwashi littafan ya sa ƙafa ya take mata hannu. Wuce, babu abin da za ki ɗauka. Ana kiran sallar isha ta isa gida. A tsakar gida ta iske su Umman tsaye cirko-cirko. Su Umma sun yi neman ta har sun gaji, ta raɓe a jikin bango don ta san Umma ba wargi. Ta buɗe baki a hankali ta ce, Umma sannu da. Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari. Sai da ta daku sosai sannan Umma ta hau ruwan cikinta. Ina kika je? Cikin tashin hankali take tambayar ta. Na ce ina kika je ne? Ta dinga zaginta tana faɗa. Maza kika fara bi? Wallahi gara na kashe ki da in ga wannan baƙar ranar. Gara na ga gawarki tun a yanzu. Ki faɗa mani ina kika je. A wahalce take magana. Wallahi Umma ban je ko ina ba. Tare da yayi a wurin makarantar boko can, wallahi ba inda na je Umma. Cikin rawar murya Umma ta ce, ya yi miki me? Na ce me ya yi miki? Ba komai wallahi Umma. Ta shaƙe mata wuya, ba za ki faɗa min ba sai na kashe ki. Ke Farida, ɗauko min wuƙa a ɗaki. Ita ma kuka take yi tana faɗin, Umma dan Allah ki yi haƙuri, kin san ba halin Anti Sumayya ba ne. Ta kai mata duka cikin huci ta ce, yi min shiru ko in haɗa da ki. Sumayya ta ce, dan Allah Umma numfashi na zan mutu, wallahi na yarda ki duba ni ki gani. Babu abin da ya yi min. Sannan fa ta samu Sa'ida, ta zaga da ita ta dudduba ta sannan ta sauke ajiyar zuciya. Wallahi duk ranar da na kama wata a cikin ku ta aikata makamancin haka, sai na kashe mutum har lahira wallahi. Faɗa min me ya zaunar da ke tsawon wannan lokacin. Nan ta kwashe duk yadda suka yi ta faɗa masu. Umman ta yi shiru, Farida kuwa masifa take. Wallahi ba zan yarda ba. Littattafai na guda uku a ciki. Wallahi Umma sai ya biya da abuna. Kayan walima kuma Allah ya isa sai ya biya su a lahira, azzalumi kawai. Umma gara ki tashi mu tafi gidan iyayensa don su shiga tsakani. Abin nasa ya yi yawa. Wallahi Umma in ba za ki ba, ni zan dinga ɗaukar mataki. Ai ba shi da wutar ƙona mu. Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce, bari a yi sallar isha mu je wurin mahaifiyarsa, don ita kaɗai ce aka ce tana sauraron mutane. Ƙarfe 8 suka yi sallama, sai suka shiga falo. Hajiyar ce ta ba su izinin shiga. A ƙasa suka zauna. Hajiyar ta amshe su hannu biyu, ta sa aka kawo masa abinci. Duk da yunwar cikinsu, Umma ta ce a ƙoshe suke.
Alhaji da Nura suna dining suna cin abinci. Hajiyar ta ce, "Ban fa gane ku ba." Umma ta ce, "Eh, a can ƙasan layin ku muke, kuma shirme irin na yara ne. Na ga abin na neman wuce gona da iri, shine yasa na zo aiwa tufkar hanci tsakanin Nura da Sumayya ne. Yau da a ce Sumayya namiji ne, ni ba zan shiga maganar ba. Sun kai shekaru 4 suna yi, ni da kaina na yi wa Nura magana, na ba shi haƙuri. Idan wani abu Sumayya ta yi masa, sanadin maganar da na yi ma, sai abin ya fi na baya." Daga nan duk ta shaida wa Hajiya komai. Tun kafin Hajiyar ta ce komai, Nura ya lailayo zagi ya mako masu. Ya kama zage-zage, daɗin sai ya shiga lallashinsa sannan ya juyo kansu Umma. To masu saurare, bari mu kwana nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Nasiru Sadi Dutsen Amare da yake tace shirin, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safana ke maku fatan alkhairi.